Sunan Allah buwaye gagar misali, mai kowa mai komai, mai kuma iko akan kowa da komai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta ɗan Amina da Abdullahi, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama. Gaisuwar musulunci da fatan alheri a gare ku masu sauraro. Sunana dai shine Aisha Shehu Kabara, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Shirin na yau dai ya ƙunshi tarin abubuwa, kaɗan daga cikinsu sun haɗar da.
Daga cikin darajar da aka yi wa mace shine akan kasance a shiga yaƙi saboda a kare wata mace.
Ina da yara marayu, ga kuma yanayin rayuwa yadda take ciki. Da Allah mu bafa, da Allah muna roƙon a taimaka mana da ofa ta Karota mu zama fa mana.
A makota na karɓi mukullin, na shiga na buɗe. Bogala ce da murfin rijiya na ɗauka.
Duk sun gama yiwa tsince-tsincen baya wuce 100, 150. A gaskiya babu batun karatu, saboda ana ta faman rayuwar ciki, kalli kayan mu ma duk a datti.
Akwai ƙarin wasu har ma da fanninmu na lafiyar jarirai, ku dakace mu. Yau dai za mu fara ne da abin da duniya take ciki, wato karatun labarai a taƙaice daga bakin Aliyu Wali.
Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce mutane 65,145 ne suka kamu da cutar kwalara a jihohi 23 cikin kwanaki 5. Hukumar ta ce cikin wannan adadi mutane 2,141 ne suka mutu sanadiyar cutar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani matashi da take zargi yana amfani da ƙungiyar masu noman auduga ta bogi wanda yake damfarar manoman. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Shugaban hukumar EFCC Ibrahim Bawa ya ce karuwar hada-hada kuɗaɗen cryptocurrency a faɗin duniya wata babbar barazana ce ga tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Ibrahim Bawa ya bayyana hakan ne ta cikin wani jawabinsa da ya gabatar a yayin taron lacca mai taken barazana tattalin arziki ke fuskanta a jami'ar Cambridge. Daga sashen labarai, Ali Wali.
Sannu da ƙoƙari, Ali. Daga ɗakin labaran kuma za mu je ga saƙon jigon rahotannin shirin na jiya, wanda ya duba akan yadda wani matashi ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da ya ɗauki motar ubangidansa ya fita fafa. Jakadiya Salma Hamisu Musa, muna saurare.
Za mu fara da saƙon Aminu Ɗan Hassan inda yake cewa tab kana ruwa haba bawan Allah ka dogara da kanka, saƙo daga Aisha Yusuf. To samari a kiyaye burga, saƙo daga Hauwa da Waki. Matashi Allah ishire ka, saƙo daga Sadiq Samegu. Sai a kiyaye gaba, saƙo daga Amina Darmanawa. Dan ka burge mata, saƙo daga Umar Baba. Matashi sai a kiyaye gaba, saƙo daga Usman Aminu. Dole sai an yi ƙarya, saƙo daga Anas Bunkure. Shi kuwa saƙon Atiku Jigawa cewa yake matashi Allah ishirye ka, ƙarya ba ta da kyau, saƙo daga Khalid Isa. Mai mota ka yi masa afuwa, saƙo daga Adamu Lawan. Allah ya kawo maka mafita, saƙo daga Mustapha Aminu. Za mu karkare da saƙon Hafsat Ahmad inda take cewa fafa ba ta da kyau. Masu saƙonnin fatan alkhairi muna godiya.
Sannu Salamatu. Jigon rahotannin shirin na yau batu ne da ya kamata al'umma su yi masa duba na tsanaki, domin kuwa abu ne da ya kamata a yi masa duba na rahama, domin kuwa batu ne mai taɓa zuciya, kuma dama gaskiya ɗaci ne da ita, sai dai a karɓa da haƙuri. Mai sauraro, yau dai za mu yi duba ne kan batun maraici, ko na ce halin da marayu suke ciki a yanzu. Domin kuwa da zarar an ce iyaye sun rasu, za ka ga yawancin 'yan uwa sun janye hannunsu daga kan yaran, sun bar su, wanda za ka ga abin da za su sanya a bakin salati ma yana gagarar su, sutura kuwa sai yadda Allah ya yi. Wanda idan ba Allah ne ya kiyaye ba, wani sa'in yaran suke tsintar kansu a halin kaucewa hanya, ko na ce saɓawa Allah, domin samun abin da za su sanya a bakin salati, wa iyazu billahi, ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. Rayuwar da yawancin marayu suke ciki a yanzu sai dai a ce suna cikin uƙuba, domin kuwa idan uwa ta rasu, kula da 'ya'yanta da tarbiyyarsu ba a cewa komai, idan aka yi rashin sa'a kuwa aka bar su a hannun abokiyar zaman uwa mara adalci, haka za ta riƙa gallaza musu, wani sa'in da ka haka ne ake samun lalacewar tarbiyya. Idan kuwa aka ce mahaifinsu ne ya rasu, haka za a hofantar da uwar da 'ya'yanta, kama daga tarbiyyar 'ya'yan, ciyar da su da tufatar da su, har ma da karatunsu da sauran al'amuran yau da kullum suna kanta. Ko a baya-bayan nan wani sakamakon bincike da hukumar Hisba ta jihar Kano ta fitar ya yi nuni kan cewar Yawancin waɗanda suke kamowa a wuraren da ake aikata abin da bai dace ba marayu ne, kuma waɗanda iyayensu suka ɗauke musu ɗawainiyar yau da kullum, amma kuma bayan rai ya yi halinsa dangi suka yi wa sarere da su. Wani maraya da ke sana'ar gwangwan ya yi mana tsokaci a zantawarsa da jakada Nasir Khalid Abubakar.
Na fara gwangwan ne tun muna can kura tare da yayyena. Lokacin da muka fara gwangwan bai wuce ₦15 kilo ɗaya. Aka za mu je idan har iya kuɗi da yawa shine yake kaiwa 20 ko kilo 2 25. Ka aka idan mun siyar sai mu dawo gida. Shi dai ƙalubale in mun shiga muna haɗuwa da mutane wani sa'in ma in mun shiga mu ringa ganin gifta abubuwa kala kala.
Kamar aljanu kenan?
Eh.
To kuma ku ba kwa bari ku ce kai bari mu haƙura?
Mu sabida dalilin nema muka fito ba mu da shi, babu inda da mu je mu samu, dole a haka muke haƙuri mu shiga.
Ita ma mahaifiyar yaron ta ce kasancewar babu yadda za ta kula da ‘yan uwansa ya sanya dole ta bar shi yake sana'ar ta gwangwan.
'Yan yaran sai sun je sun yo irin ɗan wannan aikin tsince-tsincen bola, sannan abin da suka ɗan samu mai kilo ya siya sai mu zo mu ɗan sarrafa mu ɗan yi abinci. To shi wannan aci ko da da sassafe suke tashi su je su yi shi, ko a yi kwali-kwali ko gwangwanayen bola da dai irin dai abubuwan da 'yan masu kilo-kilo suke samu a ciki su ma su siya. Wani lokacin sai ka gani duk sun gama yiwa tsince-tsincen baya wuce 100, 150, wani lokacin ma 60, wani lokacin 50. Haka nan za mu zo dai mu haƙura. A gaskiya babu batun karatu saboda ana ta faman rayuwar ciki. Kalli kayan mu ma duk a datti saboda kuɗin ba sa isa in sun kawo. Garin kwakin ma shi ma yanzu yayi tsada, ba a iya siyan shi. Kullum sai sun fita sun je sun yi.
Ita kuwa wata mahaifiya bayyana yadda take ɗawainiya da ‘ya'yanta ta yi.
To ni yanzu kaga a matsayina na uwa, wallahi idan mai gida ida ko bai bani ba, wallahi idan ina da abinci nake ganin ba zai kai ba ga mu duka za mu ci, wallahi zan iya ba su su ci ni na hakura, saboda ni zan iya mallaka kaina, amma yaro ba zai mallaki kansa ba, musamman in aka ce maka yunwa ce.
Anas Muhammad Madabo malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi ƙarin haske a mahangar addinin Musulunci wa ya kamata ya kula da rayuwar maraya.
Ka ɗauki nauyin ɗan ɗan uwanka da matar ɗan uwanka, kaga wajibin ka ne. Sannan kuma ta zama bazawara ita wannan mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sa'i alal armila, mai tsayawa akan sha'anin ainihin ita bazawara banda wanda mijinta ya mutu ko ya sake ta, kal mujahidi fi sabilillah, kamar mai jihadi ne saboda Allah. Sannan kuma ga shi ɗan nan ya zama maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni da mai ɗaukan nauyin maraya ka hate ni, sai ya raba yan yatsansa ɗan sababa da ya ce haka za mu shiga aljanna da shi. Kaga dukkan wannan falalawa ce da kuma ainihin abin nan inda aka ce ciyarwa wani abubuwa ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake ba da lada akan tut'imu ta'ama min al-iman, ciyar da abinci yawa yana daga cikin nau'i na imani. Mareniya ce, maraya ne, ita kuma wannan armila ce, bazawara ce, da haka dukkan wanda ya ɗauki nauyin su Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi lada da yawa. Rashin ɗaukar nauyin ya nuna rashin zumunci da kuma rashin samun ladan Allah subhanahu wa ta'ala.
Maraice mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Ya Allah ka tausaya mana, da fatan al'umma za a riƙa kulawa da marayu da abin da Allah ya yassare. Kuma wannan batu shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku iya turo mana saƙon ra'ayoyinku a taƙaice ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Daga kotun Majistare mai lamba 40 kuwa da ke zamanta a unguwar Zungeru, ƙarƙashin mai shari'a Aisha Muhammad, 'yan sanda ne suka gurfanar da wasu matasa biyu wanda suka haɗar da Husaini Bala da Babangida Idris da kuma Ahmad Abubakar da zargin haɗa baki da sata, laifukan da suka saba da sashi na 98 da 287 da kuma 103 na cikin kundin hukunta masu laifi, wanda ƙunshin tuhumar ya nuna cewar ana zargin matasan ne da laifin haɗa baki da satar tumaki da raguna na mutane daban-daban a unguwar Gwale. Bayan karanta musu tuhumar da ɗaya daga cikin ma'aikatan kotun Aminu Bula Mafage yayi, sun musanta zargin. Nan take kuma kotun ta sanya ranar 14 ga watan gobe domin su sake gurfana a gaban kotun.
Kamar yadda jakadan labarin Yusuf Nadabo Ismail ya rawaito. Marabanmu, yanzu kuma shirin zai ɗora. Wasu matasa da ake zargin sun addabi yankin Kwakwacin Dawakin Tofa da sace-sace sun shiga hannu. Domin jin labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Matasan sun haɗar da Hamidan Ubali, ɗan unguwar Gado da ke Dawakin Tofa, da ake tuhuma da laifin shiga ta laifi da aikata sata. An dai zargi cewa ya shiga shagon wani mutum mai suna Alhaji Idris Kawu can a Kwakwacin Dawakin Tofa, ya kuma sace masa rumarman manyan motoci wanda kuɗin ya kai ₦120,000. Sai kuma wani mai suna Abba Abdullahi, ɗan garin Kaga Dama, shi ma da ke can Dawakin Tofan, wanda ake zargin sun haɗa kai wajen aikata laifi da barna da kuma yin sata tare da wani mai suna Tunjimi. Duk da dai Tunjimin ya tsere, 'yan sanda na farautarsa. Waɗanda su kuma ake zargi da satar kayan mata da turare guda huɗu da takalman manya da na yara a shagon wani Alhaji Yakubu Nuhu. Sai kuma Adamu Muntari, ɗan ƙauyen Walawa, da Abba Abdullahi da ake tuhuma da fasa shago, suka kuma sace sifikun manyan motoci guda biyu da wayar yin wayarin ɗin gida a shagon wani mai suna Alhaji Nuhu Musa da Wanau, wanda kuɗin ya kai ₦150,000, har ma kuma an ga wasu daga cikin kayan. Daga bisani dai an gurfanar da su a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana huɗu ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta musu kunshin tuhumar da ake musu, take suka amsa. Daga nan ne kotun ta daga zaman zuwa ranar 11 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki ta 2021 don jin shaidu. Bayan kuma fitowa daga kotun, mun zanta da biyu daga cikinsu wanda suka nuna nadamarsu a fili ƙarara.
Ana tumata da laifin sata, ba zargi ba ne, ya tabbata kaddara ce. Na yi nadama daga wannan karin, shigowar nan da na yi ita ce ta ƙarshe.
Kai sau nawa ana kai ka kotu akan wannan zargi da ake ma na wannan aikata sata?
Wannan ne na biyu. Ni dai na riga da na tufa da wannan harka, insha Allah. Masu yi ma kamata ya su gane cewa ba wai abu ne mai kullewa ba.
Eh, garanti gaskiya ne wannan.
Kun aikata din?
Haka ne, garanti.
To me yasa kuka aikata?
Kuskure ne kuma san zuciya ne muka da bai kamata ba har ya kai mu ga shiga wannan halin.
Ana zargin dama ai kun daɗe kuna yi.
Za su iya faɗa wannan saboda abubuwan da ake bai kamata ba daɗi, ko bai kamata ka aje abu ka zo ba ganye ba, ko ma za ka iya faɗi.
Tani dai aka danka su a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali da ke kotun, Abba Aliyu Kabara, don kai su sabon matsugunin da kotun ta yi musu a gidan ajiya da gyaran halin. Allah kyauta ya kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari dattijan 'yan zazu, Allah dai ya ƙara lafiya. To tsaro dai aka ce shine madogarar al'umma, kuma sai da tsaron nema ake samun kwanciyar hankali a tsakanin al'umma, kama daga na cikin gari har ma da na wajen gari baki ɗaya, kuma akan ba da gudunmawa daga cikin al'umma akan tsaron. Su ma 'yan ƙungiyar bijilante ba a bar su a baya ba, duk wanda irin ƙalubale da 'yan ƙungiyar sintirin suke fuskanta daga ɓangaren ɓata gari, domin kuwa a wasu lokutan sukan fuskanci barazana ga rayuwarsu. Kuma a cikin ƙungiyoyin sa kan su ma mata ba a bar su a baya ba, su ma sukan shiga cikin ƙungiyoyin domin su bayar da tasu gudunmawar a fagen samar da tsaron, wanda har ma cikin dazuzzuka akan shiga da su, musamman ma a gabashin arewacin ƙasar nan wajen yaƙi da ɓata gari. To a nan wata 'yar ƙungiyar sintiri ta bijilante ce mai suna Bara'atu Tasu'u, 'yar unguwar Bubbugaje da ke aiki a cikin ƙwaryar birnin Kano. Take roƙo ga shugaban hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota, wato Baffa Babba Ɗan Agundi, da ya duba Allah da ma'aikinsa, ya sama musu takardar shaidar ɗaukan aiki wato ofa a cikin hukumar ta Karota, domin samun damar ci gaba da ɗaukar nauyin marayun da mijinta ya bari, kamar yadda ta bayyana wa jakadan Masan Mamuda Ya'u.
Mu ne wanda muke aiki a ƙarƙashin Cigari Vigilante a nan IBB zuwa bakin Rimi. Mu biyu ne mata a cikin su. Ina da roƙon barata, ina da yara marayu, ga kuma yanayin rayuwa yanda take ciki. Da Allah mu baffa mun gode dai abin da yake mana. To da Allah muna roƙon a taimaka mana da ofa ta Karota mu zama fa mana saboda marayun na a taimaka mana mu yan vigilante, da Allah ya samu mana da ofa.
To kowane ƙoƙari hukumar Karotan take yi akan ci gaban ƙungiyar sintiri ta vigilante ɗin? Tambayar kenan da jakadan namu wa shugaban hukumar, wato Baffa Babba Ɗan Agundi.
Su yan vigilant mutane ne da suka sadaukar da kansu, suke yin aikin nan da raɗin kansu, ba da ana biyan su albashi ba, kuma suke samar da tsaro fiye da duk yanda ake zato. Ya kamata duk wanda yake da iko ya taimake su. Ba sa samun 1/3 na abin da ya kamata a ce suna samu don gudanar da aikin su. A yanzu ma akwai yan vigilante wanda muka ɗauke su a cikin waɗannan ma'aikata da muka ɗauka, kuma sannan muna aiki tare da su kafaɗa da kafaɗa.
Da fatan Allah ya sa koken naki ya je ga shugaban hukumar ta Karota, Wato Baffa Babba Ɗan Agundi. Har yanzu dai muna kan batun ƙungiyar sintiri ta Vigilante ɗin, inda wani matashi ya shiga hannun ƙungiyar sintiri ta unguwar Shekar Mai Ɗaki Hayin Diga, Mangwarori karo na huɗu, ko mai matashin ya shiga hannun ƙungiyar a wannan karan? Ga jakadanmu Hassan Mamuda Ya'u da ci gaban labarin.
Matashin dai mai suna Sadiq Ahmad, mazaunin unguwar Mundaɗu, lakabin ɗan Sadiq, an zarge shi ne da ya aika an karɓo masa mukulli a wani gida da ke unguwar Bubbugaje, baya ga kuma sojan gona da ya yi da sunan shi ɗan ƙungiyar bijilante ne da ke Mangwarori, wanda ya shiga cikin gidan inda ya ɗebi murfin rijiya da kuma ƙarfen tagogi, bayan kuma ya ɗebi kayan ne dubunsa ta cika aka kama shi. Ko da dai matashin ya bayyana cewar wai rashin aikin yi ne ya sanya shi satar, duk da dai wannan shine karo na huɗu yana shiga hannun 'yan ƙungiyar bijilante.
Bogala ce da murfin rijiya na ɗauka.
Nawa ka siyar masa?
2,000. Ba wuce na je kawai a makota na karɓar mukullin na shiga na buɗe. Ni ban ce ɗan bidilin ba ne ba, aka ce musu na ce wai ni ɗan bidilin ne. Kuma ina da na ce ni ɗan bidilin ne zan faɗa. Aikin yi ne da ba na yi yanzu. Ne duk izamu wannan matsalar wallahi. Da a ce yanzu zan fita in nemi nawa wallahi ba ruwa na da na kowa Allah bai.
Shi ma mai gidan da matashi Sadiq ɗin ya shiga gidansa, mun samu damar zantawa da shi, wanda ya ce.
Ya je ya karɓi makullin gidan ya buɗe, da ya buɗe ya ga kayan da suke ciki ya aka rufe aka mayar aka kai makullin. Shi kuma daga baya sai ya koma ya je karɓo makullin ya buɗe ya ɗebi kaya. Ni ban san shi ba kwata-kwata.
Salisu Aliyu Ɗan Malam shi ne kwamandan bijilanten da suka kama matashin na unguwar Shekar Mai Ɗaki Mangwarori, ya bayyana mana matakin da za su ɗauka a kansa.
Har yana nuna cewa shi ma'aikacin bijilante ne ko saɓanin ƙarya yake, ya ga yana sojan gona ya shiga rigar mu kenan bai ɓata mana suna. Amma dai yanzu cikin yadda Allah mun samu an samu kayan da ya siyar. Yanzu matakin da muke gani za mu tura shi gaba zuwa gurin hukumar 'yan sanda domin a ci gaba da bincike kuma akan abin da ga kayan da muka samu.
To da fatan matasa musamman ma masu hali irin wannan za su kiyaye domin kaucewa dana sani. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Yanzu kuma za mu je ga ci gaban rahoton Wacece Mace daga bakin jakadiyar Suda Asma'u Sadiq.
Addinin Musulunci ya yi nuni da cewar mace ba a bace kara zuba ba, duk mutumin da yake son ya mace zuwa zai yi ya biya sadakinta ya aure ta, ya karɓe ta a hannun iyayenta, kuma cinta, shanta da tufarta da iliminta da ita da tarbiyyar 'ya'yanta da duk abin da zai sa ta walwala yana kansa matuƙar bai saba wa shari'a ba. Bayan haka akwai darajar da Allah ya yi wa mata daga cikin Musulunci, ya ce bai kamata kowa ya rinka ganin jikin mace ba, wanda aka samar da tsarin suturta jiki a cikin darajar baya ga tarin darajoji da Allah ya yi wa mace a Musulunci. Musulunci kuma ya tabbatar da hakan. Ga Dr. Idris Salisu Rogo, malami a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan Adam na Jami'ar Bayero.
Daga cikin darajar da aka yi wa mace shine akan kasance a shiga yaƙi saboda a kare wata mace. Akan kasance wa a shiga wannan dukkan kariya da Musulunci ya kamata ya ba mace, Allah ya bata. Saboda haka mace yar gata ce a lokacin Musulunci, duba da tarihi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma tarihi na Musulunci da kuma ayoyi na Alƙur'ani da ya daɗa fito da darajar mata. Saboda haka mata gwalagwalai ne.
Sai wani makon da yardar Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban rahoton wanda za mu ɗora a kan wacece macen a wannan zamani. Asma'u Sadiq, Baba Suda.
Mata iyayen al'umma, Allah ya kai mu da rai da lafiya, an gaida maman Buhaisa. Da haka ne kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai, mu ji da mai jakadiya Khadija Rabi Indabawa take tafe.
Mai sauraro, a fannin namu na lafiyar jarirai, idan baka manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne inda Dr. Abdulsalam Muhammad da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano yake cewa muddin uwa idan za ta sha magunguna barkatai, babu shakka zai shafi abin da take ɗauke da shi.
Bayan an haifi jaririn nan kuma akwai ƙalubalen da zai iya fuskanta, musamman saboda akwai yanzu faɗar cewa ana buƙatar jariri da zaran an haife shi, kafin ma a haife shi a ce an haife shi a waje mai kyau wanda ba shi da ƙwayoyin cuta, wanda uwa za ta iya samun taimako na gaggawa.
Likita, ina kenan ya kamata ta samu taimakon gaggawa?
Misali a asibiti. Bayan an haifi jaririn nan ana so abu na farko da za a yi shine a yi ƙoƙarin mai kare shi daga sanyi na duniya da ya zo yana ji.
Dakta, ta ya za a kare jariri daga jin sanyin duniya kenan?
Shine a samu zane mai kyau ko tawuli mai kyau. Wannan zanen da aka karɓi haihuwarsa da shi, saboda a jike yake yanzu, sai a samu a goggoge jikin yaron nan, a cire wannan danshi da ke jikin Yaro da wannan zane da yake jiki sai a kau da shi gefe, sai a samu zane wanda yake mai kyau mai ɗumi lulluɓe shi kansa wannan jariri, saboda jaririn aka haife shi baya son sanyi.
Sai wani makon da yadda Allah, Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
Sannan da ɗawainiya Maman Mimi, kuma rahoton naki da shi za mu ɗaga aya a shirin Baba Suda na wannan rana. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, ciki har da Aliyu Wali Ibrahim Soron Ɗinki, Abubakar Sabo har ma da Tijjani Adamu, da ke kuma abin teamwork ne har da Muzambil Ibrahim ya kasai. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa, ya Allah ka ƙara yin riko da hannayenmu, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka ji kan iyayenmu waɗanda kuma suka rage mana, Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.